So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV. Akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Shiri da muke kawo muku malumma mata da 'yan uwa mata suna zuwa suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Kamar yadda sa kullum na saba cewa wasu abubuwan ba mu sani ba, wasu mun sani muka ki sani. Shi sa muke tunasar da kanmu da kanmu saboda mu gyara rayuwarmu. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, kamar yadda muka yi muku alkawali, mun kawo muku kashi biyu na maudu'in wancan mako. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. A nan gida, kamar yadda muka sani, wancan mako mun ɗauko illolin kafofin sadarwa ga 'ya mace, tasirinsa ga 'ya mace. Wancan mako mun ɗauko da malumma, Malama Rukayya Jawula da Ajiya Aisha Obatampa. Yau kuma mun gayyato Malama Munira Abdulmumin mu zo mu ci gaba game da wannan maudu'u da muka ɗauko. Insha Allahu, Allah ya sa mu da ku duka mu ci amfaninsa game da batu na TikTok, social media. Wancan mako na ce nima na yi nawa TikTok, amma yau kamin mu tashi, insha Allahu, nima na yi a ga mai kyau da mara kyau. Malama, sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Gaba ɗaya dai za ni miki da tambaya ne.
To.
Muna so mu san kyan social media da rashin kyansa. Cikin biyu muna so mu sani amfaninsa da rashin amfaninsa, sa'an nan mu shigo cikin maudu'in.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan mun gode ma Allah gagara misali, muka isar da saƙon gaisuwa zuwa ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aminci Allah ya tabbata gare shi da wayanda suka bi tafalkinsa da gaskiya zuwa garan tashin kiyama.
Amin.
Ina yi ma masu kallon mu barkanmu da walhaka, Allah ya sa mu yi dace.
Amin.
Ga tambayan da kika kawo game da social media, alkhairin da ke cikin da opposite side da negative. Social media ya kasance abu ne kamar wuka ne da ke da baki guda biyu.
Wukan fawa ke.
Aha. Wukan fawa mai baki guda biyu, nan gana cin, nan gana cin. Izan baki riƙa da kyau ba, sai ki hasaran duka. In kika gane rikawa kuwa, sai ki samu dace. Yana da amfani, matuƙar amfani, haka sharrin shi kuma ke da yawa.
Haka ne.
Amma ya fito ga zaban da kika zabar. Wancikin nike son yi da shi, shi dai nuna abin amfani ne ko kuwa abin sharri ne. Yasa yawanci kin gan suna gudu ko kuwa wansu an hana su kakataba domin abin da ake jin daga wurin shi ba na alkhairi ba. Yasa sheki gan kaman ka shaidi ni kaka te kaka taba kaka yi don abin da ake jin ta wurin na sharri kadai ne.
Inda an samo wani abin amfani da alkhairi, bayan da za a yi kin neme gane shi, ta kaka dan using shi, ta kaka dan don wasu su use wanga social media da da yawa ke walakanci da shinga, suna yi ma juna abin da bai kamace da shinga, suka yi arziki da shi.
Haka ne.
Saboda ana sayar da saisuwa kai ya kai garukan da baki san zai kai ba, ya jawo miki alkhairi. An zama masu kudi saboda wanga abu. Amma ki inda baki sani ba, sai ki using shi hanyar da bai kamace ba. Esa inda illolin da ya fito kenan, wani hanya kika sa shi, shi dai nuna miki alkhairi ne ko sharri ne.
Haka ne.
Alkhairi ne ko sharri ne? Don da yawan mu an use wanga, an koyo abu da shi.
Haka ne.
An ka samu amfani masu yawa da shi. Haka da yawa suka using shi hanyar sharri da suke tara ma juna laifi kafin a gamu da Ubangiji.
Amin, a gamu da Ubangiji.
Wannan ke ci muna tuwo a kwarya yanzu, saboda shi yayi yawa. Masu koyo da shi su yi amfani da shi, ban samani ya yi yawa ya kai ga wayanda suke yin da shi aikin sharri ba.
Haka ne.
To inda ya fi mu yi hankali kenan, mu sa hankali sosai ga abin da za mu use mu yi da shi. Mu san kamar mu abin da da yi muna tambaya, ba dai alce mu haka kawai an kawo mu duniya aka sake mu aka sa gaga mu yi abin da rayukanmu ke son ba. Ki san cewa ki musulma ce da kike da manual rayuwanki shine Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa an ba mu hadisi cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rayyati.
Ra'iyyati.
Mu abin kiwo ne, da tambaye mu kiwon da aka yi. Ko ni da ki da muke zaunen ga, yayan da aka ba mu an tambaye mu a kansu. Haka a ta ma phone da kika rikan ga, wallahi an ta yi miki tambaya kai. Wani amfani kika yi da shi? Wani cuta kika yi da shi? An yi miki tambaya. In cutan ya fi amfanin, to ki san cewa kina da matsala. Shi yasa ni da ki masu use mu tambaye kawunan mu, menene fa abin da ya sa ma ni na rika phone?
Abin da ya sa na rika phone.
Me yasa na shiga TikTok? Me yasa na shiga Instagram? Me yasa na je Telegram? Me yasa nike use WhatsApp? Idan kiya kin tambaye kanki wanga question, kin samu ansan ki. Yasa shin ya kamata in ci gaba da use ko kuwa in bar shi ya fi mini alkhairi, ko kuwa in sake cikin yanayi da yanda nike rika shi da waniya? A yanzu maganan da na ji ta kaka ya fi sa in rika wannan phone, shi da fi muna alkhairi. In ba haka nan ba, muna cikin babban hatari.
Allah ya kawo mana sauki.
Amin.
Kina magana ɗazu, kin taɓo batun iyaye. Kuma yara da yawancin da ke fitowa kan social media, 'ya'ya mata, da yake fuskan mata muke dubawa. Ko da yake wasu ma sun ce mu yi hakuri mu haɗa da maza. Ina jin yau kamin mu gama program mun ɗan taɓa na maza kaɗan.
Insha Allah.
Yawancin 'ya'ya mata da ke fitowa kan social media su yi rawan banza, su yi zage-zage, su yi fitsara kan social media, suna da iyaye. Kuma in iyayen ma ba su da ilimin social media, ana gani ana gaya musu. Shin tarbiyya ne ko dai iyayen da kansu ba su samu tarbiyya ba? Saboda abin da ya sa nake tambaya, uwan da da kanta ta samu tarbiyya ba za ta so 'yarta ta taɓarɓare tana wannan abu ba. Malama.
Allah ya ganar da mu.
Amin.
Yawancin da ka duba tarbiyya ne ba mu same shi tun safiya ba. Saboda a da ba mu yi girma ba. Amma dai da muka taso, iyayenmu suna nuna muna tarbiyya, a ma lokacin addini bai bayyana ba. Mun tashi garukan da kauye ne da ba ka samun ilimin karatu ya wasu, amma sun ba mu ilimin gida. Da kadan da suka fahimci addini, wa'azin da za su ji suna aiki da shi. Esan kika taso, a ma magana kike yin da yarwanki, ana bar a nuna miki cewa wanga magana da wanda kike yin ta ba daidai ba ne, don ta girme ki.
Ta girme ki.
Yasa ba ta da murya akan wanda ya girme ki. Wannan ma laifi ne. Bai kamata ba kina magana da wanda ya girme ki, Yaya ne ki tada murya kanta, ina ga uwa?
Uwa.
Ina ga wanda ya girma ya haife ki? In za ki sai kan social media, rashin kunya ya kawo wanga duka. Yasa addini Musulunci ya ce muna, ji hadisi ya ce muna, alhaya shu'batu minal iman. Wai muna mun gan kunyan ga rabi ne daga cikin imani. She ki ga mutum ya yi wani abin kunya, she ce sauran kadan ji kunya.
Kuma ya riga ya yi.
Ya riga ya ji.
Ya ji kunya.
Amma ya ce sauran kadan ji kunya. Amma ga ki inda aka baki tarbiya, hankalinki ya tun tashi, kin san ta ji kunya ko. Amma saboda ba mu samu lokaci, saboda sakacinmu ya yi yawa, wallahi sa iyaye, addinin Musulunci ya ba mu wani tarbiya, ba ya matsa ba mata ba ne. Yasa aka ce muna kaman ba an hana mu aiki ba, amma za mu yi aiki, mu san wani ma aiki da ki yi. Domin idan kin yi aiki domin in samu kuɗi, in duba da yayana, she wannan yaro ba ki samu shi lokaci ba, naki ni ki ba shi kuɗi tafi school, tafi makaranta, ba ki gida ki monitor rayuwan diyanki, kowa ya ba shi tarbiyyar da ya gan dama.
Haka ne.
Kowa ya ba shi abin da ya gan dama. To inda sosomi hasara ke farawa kenan. Don kina gaban yaro yana abu, ko tafiya ma yaro ke yin gaban shi ce, "Hey, sake tafiyan ga, ba tafiya haka." She su yi dariya, amma na san abin da nike nufi. What do I do? Sun tambaye ki haka, a what is it? Menene? Ma ai ban yi ko na ce ki komi, sake tafiyan. Amma ma ba ta gida balle ta gan wanga abu. Me zai haifar gobe? Dole ta so duniya ganta kaman tana rawa, duniya ganta kaman tana da kyau, domin wanda dai ba ta wannan tarbiyya ba ta kusa, ita ce uwan. Yasa aka ce muna uwa ita ce makaranta. Uwa ita ce farkon makarantar diyanta. Idan uwan ta gyaru, yasa kafin ma aure mutum ya gane kaman wani irin yaya ma zan samu, ya fito ga matan da ya aure. In kin samu matan ƙwarai mai tsoron Allah, babu shakka ko Allah ya jarabce ki cikin yayanki, ya cire ɗaya biyu da da su dimshinki.
Allahu akbar.
Saboda kina da tsoron Allah. Hakan kika zabar da uwa mai son rawa, mai son social media, mai waƙa, tana waƙa, diya yana amsa, ana duban fim, mata ce haka, diya rama haka, na za mu ya gidanta dai kasance gobe? Yasa rashin tarbiyya na farko shi ya kawo muna wanga abun da ke ci muna tuwo a kwaryan ga. Uwa wai ban da lokaci, uba wai ban da lokaci, kan yaron bai kawo kanshi duniya ba.
An kawo shi.
An kawo shi ne. Wa dai ladabtar da shi? Rashin ladabin tun gida, in mai yi magana a rama, baba ya yi magana diya ya rama, ba ya an kobe shi ba, shi ke kai har yaro ya kai waje, wanda ya yi ma ya zama sara uwan shi ko uban shi, ko ya girme su ma, ya yi mai rashin ko ya duba idon shi, ya yaga magana ya faɗi mata. Yasa rashin tarbiyya yana daga cikin abin da muke gashi cikin social media ga.
Har ila yau game da batun yara rashin tarbiyyan nan, yanzu abin da ke faruwa kan TikTok, kan Facebook, kan dai social media, har kin gan shi kan status duka, domin yanzu ya zama abin da ke faruwa ana share. In abu ya faru ana share. Yau la'alla, Allah kiyaye, Allah kiyaye, ina dai misali ne, ni da wata muna da faɗa, mun samu misunderstanding tsakaninmu. She ni an zo an min magana, oh, na ce ni ban tanka ta, sam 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 ban tanka ta. She in je in bidi yara in ba su kuɗi. Yaran yanzu su za su yi mini faɗa. She in gaya musu, ku ce mata kaza, kaza, kaza. Wasu abubuwan ma ba haka ba ne. Yaran she su ƙara. Ai an biya su, suna nan, akwai irin yara haka. Shi yasa nake tambaya har ila yau. Yaran yana da ban mamaki. She yaro ya fito kan social media, she ya zagi uwar wance, ya zage ta, ya ci mata mutunci. Kina nan baki san da zama ke da wani yaro na da matsala ba. Kawai she ki ga an fito da magananki. An kira abin da baki taɓa mafalki ba. An ce kakanki ta yi kaza, ummanki ma ta yi kaza, kakanki ta yi kaza, ta haifi ummanki, ummanki ta haife. Kin ga an kama sai miki wasu zagi ne da baki san hawa ba, baki san sauka ba. Kuma an ba da kuɗi ne yaran su yi. Uwan kuma ita bata yi haƙuri ba, ita ma she ta je ta bidi wasu. Kin ga inda ake give and take kan social media, ana zagin juna kenan.
Malama.
Wannan ma ba alkhairi cikin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna man sabba aba ahadin sabba abahu wa ummahu. Wai wanda duka dai zarge uban wani, ya kasance kaman kin zage ubanki da uwanki duka baki daya. Yasa alwa yau tarbiyan muke kai. Inda tarbiya ya tun bata tun gida cewa kaman wanda ya girme ki ba yanda za a yi ta yi miki laifi ki zarge ta. In ji wasu kenan da suke fada, she guda ya ce sister ki sister na maki shegiya ne.
Ta zage ta dai.
Aha, wai ba ta zage ta don sister ta, amma ta zage ta. Kika zage uwar wani, kin zage uwarki. In tun wanga tarbiya ba ta haka, ba ta yadda balle wani ya saye ta ta je ta yi zagin wani. Amma duk da ba tarbiya, an sake mu mu yi rayuwar dabbobi ne ba tarbiya. Saboda dabba ne ake mishi magana bai shiga. In kai mai kai inda aka yi kai da zunga ya komo.
Komo.
Amma idan ki mutum kina da hankali, yasa Allah ya ba mu hankali. Yasa ni kiyama dai muna hisabi don an baki hankali. Yasa addini ya ce muna al insanu kal hayawani al aqil. Mutum kamar dabba ne amma mai hankali. Abin da aka aike ki ki te ki nan, ki kika hauna da hankalinki.
Kin san abin
Yayi bai yi ba. She ki sai zagi, a shirya miki zagi don ki zage uwar wata, an zage ki gobe. An sai wanda ya fi wannan ya zage ki. Amma wanda ta sa su, ta san ko wanda dai ji wanga magana ya comment kai, karshe wannan laifi kanta dai fara. Mutane 100 suka ji wannan zagi da aka yi.
Kuma ana share.
Wallahi kowane tun 100 nan har farko, kowa da dai ya yi wani comment da ba kyau, laifi ya komo gare ta, ta asa shi kiyama. Don ita ta sa su. Kamar yadda yanzu abu ya zo, wanga ya ji ya share ma wan abin da bai da kyau, ya da share shi?
Ya za share?
Abin bacin rai ne, abin takaici ne ki ji ana zagin yar wanki mace. Sai ki ji don ki ma kina tun da wani ainiya ko kina da wani damuwanta cikin zuciyarki. Matukan ki ji sai kina ganin mu ma muna da group. Mutumiyanki gashi Ba ki ji abin Wanga duka me za ki samu cikin banda bata?
Ba ki call ba ki ji ba. Barin aiko miki.
Banda hasara, banda ki tara ma kanki laifin da bai taba karewa, bai sharewa. Aiki ni kuwa ni anda aka yi aka ba wanda aka zage ta, amma izan kin yi hankuri. Yasa mutane biyu suka zo mini wai wance ta zage ni, shan tambaya kin rama? Wai eh, kun zage juna ne, ba ta zage ki ba.
Shikenan.
Matukan lokacin da take zagin ki, kika yi shiru kika cale ta, gaskiya ta zage ki ne. Amma lokacin da kuka yi give and take, wannan lokaci ba a magana wai wance ta zage ni. Kun zarge juna ne. Wannan ba alkhairi ba ne kika ji ma ki rama ba wallahi, saboda in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wai muna laisa shadidu bisur'a walakin shadid man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba mai fushi, mai karfi ko mai karfi shine wanda ke hushi da sauri ba. Ko ya tashi ne ya ji magana, kai ne aka fadi ma aka, ba zan yadda ba, zan bi rama, zan yi haka, ba mai karfi ba. Mai karfi mai jin magana, ya jimre, ya daure, har magana yi sanyi kaman ba yi shi ba. Wannan ma na da zafi ma fiye da karama. Zafin shi yana da zafi fiye da karama, don da ka ji magana, an yi ni don ki react. Sai aka ga reaction nan baki ba.
Tanka ba.
Sai yanzu abin ma ya yi ta cinye su cikin cikin su da kansu, har su gane kaman ba mu da matsayi. Amma wannan hankurin muke rasawa ne, mu ma darajar muke fadiwa. Don mu duka har wa yau training addinin nan ba mu same shi ya kai inda ya kamata ba. Balle mu gane kaman cikin shiru na akwai alkhairi. Yasa ni inda Qur'ani dai kawo aya yana ce ma mutum, iza ka cire hanci ki, ki cire hanci. Aka cire kunni, ki cire kunni. Aka cire hakori, ki cire hakori. Amma kin san ki yi shi daidai. Kuma kin san abu yana zafi, in za ki yi shi ba ki yi shi daidai. Sai ki yi shi ya wuce. Yanzu da ki jawo ma kanki sabon trouble kenan. Don daidai yanda kika yi, daidai laifinki. In ka je la'alla kunninta fanka fanka ne, naki karami ne ta cire, sai ki je ki cire wannan babban kunnin, aka hauna shi, bai zama laifi da yau. Ba zai zama laifi daya ba. Yasa mafi alkhairi ni ki sallama ma Allah. Allah kuwa zai miki ramuwa, yana ramuwa ne ya fi yadda ki kika tsammani kika zata. Amma Har wa yau ina za mu gane haka? Don ba mu da wannan tarbiyya. Yasa mun saka kanmu muka ba social media, muka saka kanmu muka ba Western life. Su kuwan da suka yi wannan abu suka ba mu, wallahi ba haka suke using shi ba. Su suna use shi ne don su samu arziki, suna use ne don su yi abin arziki, su yi abin amfani. Amma ya kai gare mu, she mu mu doki abin da ranmu ke so, she mu yi da shi, she muna shiga laifin Allah, muna shiga laifin yan uwanmu. Yasa alwa yau sauran da sauranmu da tarbiyyar yaya.
Da sauranmu da tarbiyyar yaya. Mu zo kan na komo batun har da yake batun mata muke yi. Malama, game da batu har ila yau batun group chat. Akwai wani group chat ana yi, a yi group chat maza da mata. Sha ce ana wa'azi maluma, ni ban gane wannan group chat ba gaskiya. Saboda ni group chat da za a yi duka sa ni, in dai maza na ciki ina fita ne. In ba ya zama na batun aikinmu ba. Dole wurin aikin kuka yi group chat maza da mata saboda aiki aka yi. Sai ki ga an yi group chat an sa ma sunan musulunci, kana gani kaga wannan abin da za a koyi ne. She ki ga mijin wani cikin wannan group ya kira matan wani. Ana fira, shi kenan fa. Wasu abubuwa na faruwa kan group chat. Yasa ni namijin da zai ce ma matan shi bai so ta yi group chat da maza ke ciki, wallahi ina bayan shi 100 bisa kan 100. Namiji duka ma ya kamata ya duba in dai akwai group chat da matan shi take kai, maza na kai, in ba batun aikinta ko 'yan uwa ba ne, irin family group ba, ya cire ta. Malama, na yi.
Wanga daidai ne.
Firan da bai da kyau.
Idan miji ko kuwa ki da kanki gan kamar wanga abu ba daidai ba ne, ya fi ki fita, saboda shi dai fi miki alkhairi. Saboda an kwatanta mu da yawa aka faɗi wannan, mu mata ba mu jin daɗi, amma haka ne hankalin mu ga kankani ne. Abu kadan na yaudaran mu. Ba malami, ba almajiri, ba jahila. Wallahi idan da yaudare ki sauki ne. Haka Allah ya yi mace. Yasa in kika gan nan ga fitina dai jawo mini, me yasa za ki sa kanki? Kuma miji so da yawa sai ki gani wani bai faɗi ma miji shi ma kamar dan shiga wanga group. Wannan duka cin haki ne. Kuma ki miji kuma ya doki fonin ta, yana damunta, me yasa ya doki fonin ta?
Ya doki fonin ta?
Da ki da fonin ki Nashi ne.
duka mallaka.
Karkashin ku, karkashin shi kuke. Yasa abu duka ki kuwa kin zama abin tambayan shi ne. Da tambaye shi kanki yanda ya duba ki da rayuwanki da mu'amalanki. Yasa dole ne a kan shi ya monitor tafiyanki. Yasa matukan mijinki ya gan group, ya gane kaman yanda group ga ke tafiya, na bar mata na ta bijire. Ta bijire ma Allah, ta bijire mini. Ya ce miki ki fita, wallahi alkhairi shi ne ki bar shi. Facebook ka ki tafi, alkhairi ne ki bar shi. Don alkhairin kanki ma kanki ne. Tsakaninki da Ubangiji, sa'an nan tsakaninki da ibadanki da kike yi saboda Allah. Saboda ya zama muna dole kuma garin da muke, saboda aikin da muke, shi yasa muna mu'amala da maza. Amma wannan bai ba mu hanya inda kuma kike da iyancin kanki ki kiya, ki ce matukan ni zuciya na da raina na so na yi. Sai ki je wani namijin wani ba komi ba, ba abin magana addini kai dai tambaya question ba, sai na kawo miki fira, sai me yasa aka yi haka? Cikin ya sace hankalinki kenan. In baki sani ba, cikin maganan ma na cikin zana muku laifi. Don ba mijinki ba, ba batun addini kuke yin ba, ba batun abin da dai kara ma addini kuke dokar ra'ayi ba. Cikin abin da dai yi dai a yi hasara. Wannan magana, maganan hasara ne. Maganan hasara dai kawo muku. Yasa kika riga ki da kanki ma kika dago, firan ga inda da shi barin quit group nan, wannan group kadan baki ji wazi ba, baki samun wazi ki ji. Ai za ki samu wazi, ana television, kan television ana wazuka. In baki samu kan wannan ba, za ki samu wani wuri.
Na'am.
In baki samu kan wannan ba, za ki samu wani wuri. Yasa me yasa za ki saura kan inda zai kawo miki fitina? Kin san wanga abu wuta ke tasowa. Idan bai yi sauri na kashe wannan wuta ba, babban fitina da bala'i dai dasa. She ta yi sauri ta bar shi saboda ba alkhairi. Yasa mijinta ya hana ta, mijin bai da laifi, gwamnati yana famanta ne da samun kiyaman ta yi kyau.
Na'am. Masu kallon mu daidai wannan lokaci, ina kallon ku ne ina muku wannan magana sabida mu duka mun san abin da nake zan faɗi nan gaskiya ne.
Akwai group chat da aka buɗe, maza da mata ana kai. Mazan wasu da matan wasu ana kan group chat. Mata, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da ake faɗi kan group chat nan duka kun san ba abin kirki ba ne. Ana miyagun maganganu kan group chat nan. Ana ciki, mace ta fito ta yi, a yi magana game da batun al'aura, ku min gafara, mace ta fito ta yi magana, namiji ya fito ya yi magana. Kuma matan wasu da mazan wasu, don Allah ku ji tsoron Allah. Wannan group chat nan, ina jin ya kamata a daina, ku ji tsoron Allah. Ba mu dawwama, gobe mun koma ga Allah. Shi yasa ina kira, don Allah ku ji tsoron Allah. Wannan group chat, matan da ke kai, ku ji tsoron Allah ku fita. Ku ji tsoron Allah. Kuma mazan da ke kai da kuke yin haka, matan ku ke kan wannan chat, don Allah kun ji daɗi. Shi yasa muna faɗi ne, in ka ji tsoron Allah, wasu abubuwa ka sassauta. Insha Allah, malama, na'am.
Isa wanga duka tarbiyan da Allah, Annabi ya bar muna, shi muka ki bin, shi yake kawo wanga matsala duka. Ba hana izan kuna class dole ya zama wurin koyo ne, ku zauna ku koyo ba, amma wai an dasa wani abu a shiga juna ana maganan jarbanci matan wani da Mijin wani, wannan duka babban fitina ne, babban fitina ne zai kawo.
mijin wani.
Ba alkhairi, ba alkhairi. Kar ya zama muna da iyancin kanmu don muna da handset mu cikin hannayenmu, abin da muka yi, mu san kaman izan ba mijinki ya ganki wannan wuri, Rakibi da Atidi na tare da ke. Inda komi za ki yi, wallahi ana rubuta miki. Kuma ki san baki zo ki dawwama ba. Mun tafi, mun yi account. Auren ba ka basta ba ne, muna dai zaune cikin wai muna jin daɗi, mun dai yi aure don mu ji daɗi, kowa ya yi abin da ran shi ke son ba ne, ba haka ba ne. An yi muna tambaya a kai abin da muke yi. Yasa mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu bar irin waɗanga groups idan kin kasance kina cikin. Ba karatu kuke yin ba, ba kuna ba juna karatu ba ne. Akwai ma Allah ya yi ma mata da yawa alkhairi yanzu karatu. In kina neman, nemi guda cikin maluman da ka ce wanga na yarda da ita, na ita karban karatu na wurinta. Wanda ka tambaye ta bata sani ba, ita ma ta nemi wanda ta sani. Ta baki wannan karatu, ki bar wanga saboda bai kawo miki alkhairi. Fitina dai dasa miki. In baki sani ba, wannan fitina ya tashi ma ya bi yayanki da jikokinki don ki ka dasa shi. Yasa mu ji tsoron wani fitinan da ya zo bai taba ki da ki kadai kika yi shi, zai taba wayanda ma ba su san da zaman shi ba, ba zo duniya kai shi ma ba, amma effectin shi ya je affecting su. Mu ji tsoron waɗannan ababai, bai kawo muna alkhairi. Addini bai ba mu wannan hanya ba, bai ba mu iyancin kanmu mu yi abin da ranmu ke son ba. Wanga son rai ne. Muna bin son zukatanmu, son ranmu, she muna abin da she mu rufe kai, she mu ce ai wanga ba ko, she mu da kanmu mu ba kanmu hukunci. Kuma game da addini, komi zaki yi, ya fi ki san hukuncin Allah da ke cikin sannan ki yi. Ko business da ki yi, wallahi ba ba ki hanya ki shiga kowane business ba, har dai ki gane hukuncin da ke cikin abin da zan yi ga menene hukuncin Allah kaina cikin wanga abin da nake yi. In kin riga kin gane, kin gane matsayinki. Amma da rashin tambaya, abin da ke damuna yanzu da yawa ni an ya kare saboda guilty conscience, sai ka ji mutum ya zo yana tambaya, izai irin wanga abu haka, in yayi haka, ya she yana son ka gyara abin.
Ka gyara.
A'a, mu maluma kuma da ke ba da ansa, mu ji tsoron Allah.
Ji tsoron Allah.
In ka fada, ka faɗi ma mutum magana, faɗi mai daidai yadda lamarin yake. Kaki bi lungu-lungu, saboda an yi miki tambaya, ta bar Allah ya gane, ya sayar da ki kiyama, ya sayar da kai kiyama. Allah da wanga abu ya faru ma, Allah na tambaye wance ga abin da ta bani, kuma ta san abin ga yadda aka yi shi. Mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya tsakaninmu da Allah.
Ina jin ɗazu kamin mu fara program, ni da ke muna zaune nan, muna tattaunawa game da batun wata. Ina ce ma da yake na koro miki, ina ce kin iya ki yi wannan magana.
Haka.
Amma da yake ni na koro, bari in kuma tambaye ki.
Haka.
Game da wata tana da kamun kai sosai, matan aure ne, tana da miji, tana da kamun kai sosai, sosai, sosai. She tana irin rawan ga dai da muke faɗi.
Haka.
In ta yi shiri za ta aure, ta yi rawa, ta sa kan social media.
Haka sai mijinta na cewa "Ah, wata ran ma ita da shi ke yi Su yi duka zauna dai su yi, amma ita kadai."
Haka.
Sai ce, "Wance, bari yin abu haka yake kadai, ko kai da ita ma bai dace ba ku yi rawa ku sa kan social media."
Social media bai dace ba.
Shi yasa ai kai ka koya mata, domin kai da ita kuke rawan kuna sa kan social media.
Haka. Sai tana ganin abu mai kyau ne.
Ai ita ma tana ga abu mai kyau ne. Yasa ba ka nan ma ita ma ta yi rawan, ta tsaya ta yi rawa, Ta jujjuya, tana gwada ma duniya kyauta, ta jujjuya ta sa kan social media.
Ta sa ita kadai.
Shi yana ce mata bari, ta ce ba ka san yanda nake. Kuma ana magana tana da kamun kai sosai. Yana mata magana, ta ce ni ba wanda zai ya ruɗe ni. Bai ce komai ba. Ina jin na koro miki she ya send mata friends request, she ta accept.
Haka. Da wannan ba daban.
She ta accept. So yana cewa, "Oh, yanda kuke ke da mijinki yana da kyau, ina jin daɗi. Oh, yanda she fara dai magana da ita, she ta accept. Suna fira, suna fira, yana dai yabonta, yabi hankalinta kadan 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 kadan, she samu hankalinta, she ya aiko mata da kuɗi. She yana, "Oh, wallahi ina ba ni mobile money number ki." She ya aiko mata da kuɗi.
Ta aika.
Har ya samu hankalin, sai ce, "Kullum dai ina ganin ki shiri kina mayafi fine, amma da kin tube mayafinki kika yi mini picture kika sai mi ya min daɗi."
Subhanallah. Gani.
She ta sa yana ya fara aiko mata da kuɗi, ta gani, she ya aika mata da kuɗi. She ran nan she ta yi cire ta yi cire mayafi, ta yi picture, she ta aika mai. Shi ya aiko mata da kuɗi. She ya ce ya send mata, bai in zai yi voice, in zai call ta, she bari wani ya yi magana da ita. She ran nan she ce mata, "To nan kin samu kuɗin?" Ta ce, "Na samu." "Bari ni ma aiko miki da picture na." Dai aiko, mijinta ne. Malama.
Inna lillahi wa inna ilaihi
She aiko mata da she aiko, gabanta ya faɗi, ta ce eh ya ko suna zaune, ya aiko mata da picture shi. She gabanta ya faɗi. She ce, "Magana da nake gani ba kamun kai, yau kin cire mayafi, in ba domin ni ba ne." Gobe ya ce cire kaza, Cire kaza, shikenan kina ganin kuɗi.
Wanda kan ya gani huskanki, ya gan wuyanki duka, ya ji ya gan sha'awan shi.
Kuɗin ga shedan ne.
Sosai.
Kamar da zuki magana ka ce social media wukan fawa ne.
Haka.
Shi yasa mata muna abubuwa mu yi ta taka sansan.
Haka.
Malama, don Allah mu sa tsoron Allah cikin zukatan 'yan uwana mata, ba sai lalle ma'aurata kaɗai ba.
Ko yayan mata ne.
Na.
Maganan da kika doko ga yana da ban tsoro sosai. Kan wanga ma an ya saya raba aure. Wanga ya kawo rabuwan aure don ba trust, kuma trust ya fara lose. Kuma trust ya fara lose cikin aure, zaman auren ya zama wani abu daban inda ba jin daɗin shi. Wanga ba sai dai ma'auratan gaba, hatta ma buduri ne. Ba daidai ba ne mijin da bai aure ki ba ya ce miki, "Ina son ganin haka, ina son ganin haka, ya nan ganki yake," ki cire jikinki ki yi photo ki aika mishi. Ba daidai ba ne, haramun ne, haramun ne ya ganki. Abin da kada aka yadda muna shine huskan mu da hannayen mu. Wannan ma ce muna cikin sallah, illa wajaha wa kaffaiha fi salah. She wanga saboda ba mu nan cikin garin shari'a, muna yin godogodon mu mastatat, muna jin tsoron Allah mastatat. She me zai kai ki domin abin da kike riƙa da shi, ki kadai ke magana, kina gan ki kadai ne. Wanne ya kika san wannan samarin da ke ce miki, "Cire huskanki, cire hannunki gani, yi wanga abun gani," wanne ya kika san yana da shi kanki? Inda wannan ya iya use wani abu ya bata ki, la'alla wani da ke kinki ma ya sa shi ya yi wannan abu. Amma saboda ki baki san kimarin kanki as mace ba, don muna da babban kima. A tama murya, murya an ce muna kaman za ki yi magana da wata wani da ba mijinki ma ba, kaki kaman kin jara murya, saboda wani namijin da akwai ciwo cikin zuciyar shi, wallahi ciwon shi ya tashi don jara muryan ki kadai. Murya, magana nage har yau an exchange wani abu, an aika picture, yau akwai mayafi, gobe an cire mayafi, jibi sha ce kaman an sa singlet ne, gata brassiere kadai ne.
Brassiere.
Me zai haifar? Fitina.
Malama, kin ce brassiere kaɗai. Akwai yaran matan da ake bari suna yin wannan. Yasa muka ce social media ga ya haifo mana da fitina da yawa. Ana yi sha bari su rufe idonsu.
Wai ma sun yi tsira, sun rufe, sun yi ƙoƙari kenan. Sun
An rufe ido, she su cire jikinsu duka.
She su da She a aika.
Brassiere kadai cibi mutum na duba. In ba don tarbiyya ya Bata ba, she aka ce kamar sihiri da muke gan shinga ana ce bai yana cin daga wasu ababai hakan ga da yawa suka kasa aifuwa.
Aiko musu da kuɗi.
Don garin Aigbe muka zauna. Ki wane ne in ba don yanzu lamari ya bata ba, ki mace ta fita a gan cibiyanta, to ki san kamar tsakaninki da aifuwa yayi nisa.
Malama, mun zo na garin Aigbin nan. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, mun ɗora daga inda muka tsaya.
Subhanallah, subhanallah.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. A ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da kuka sani, muna tattaunawa ne akan tashar nan, shahararren tasha na Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka. Mata, muna kiran ku don Allah mu falka. Mu falka, yanzu ma mazan sun ce sun falka, balle mu. Idan muka yi kyau, gida ya gyaru. Muka taɓarɓare kuma, da me za a yi gida? Mun dawo cikin gida tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Muna tattaunawa game da batun illolin kafafun sadarwa ga mace, social media, da effect da ke faruwa game da mace, da shi muke tattaunawa. Amma bari mu dawo, ai na ce mun taɓa yau, mun taɓa wasu abubuwa kaɗan. Mu duba zage-zage kan social media. Wancan mako wani ya yi magana ya ce malumma da dama da ke fitowa kan social media suna zage-zage, suna neman fame, a san su. Kuma malama, social media nan wurin koyon karatu ne, wurin koyon ilimi. Akwai wata malamanmu kan social media yanzu ta koyi yadda ake yin magunguna na gargajiyan nan, tana yi, tana cin amfanin shi. Kan social media ta koyi, kika gama da wan da wan da wan, kuma cikin ikon Allah tana yi, tana amfanar da al'umma.
Samun Amfani.
Tana samun amfani. Akwai wani kan social media yake koyon kaza kaza. Amma ni ina kira ga malumma maza da mata. Yau malama, ni yau in kika yi wazi na jikin zage wani, gobe ban jin wazinki.
Haka.
Domin wazi ana yi ne domin a gyara rayuwa. Amma in malami ko malama za a fito kan social media ana zage-zage, dan ba wazi yake yi ba. Me za ki gaya mana? Ku ne malumma.
Mu dai ba mu kai dimshin su ba tukun, muna matsayin almajirai, muna bayan su, amma wanga magana na so yana ci muna tuwo a kwarya sosai, cewa izan malumman da ake magadan annabawa kenan da muke koyo da su don mu zama mutanen ƙwarai, yanda annabi ya yi rayuwa mu ma mu samu mu emulating su. She wanga abu na fito daga malumma, mabiye ya za mu yi?
Haka ne.
Mu yan mabiyan da ke baya, wanda ya zama jahili, kike try ki ce mishi kamar a taman yarwanki ko dan wanka ya yi maka wani abu, ba ta zagi ake ramawa ba, a jara ba. Wannan bai jara abin, sai dai ya kara bata. Izan wannan abu ya fito wurin mu malumma, ya rayuwanmu gaba da mu da yayanmu zai kasance? Yasa wannan ban goyon ra'ayin bayan wannan abu ba. Kamar izan mistake ya zo, har izan ya zama babban mutum, ya girma ya haife ka, ba laifi. Welcome to kowa, ana welcome shi, bi shi. Baba, na ji kayi wan Aboki, na ji ka yi wanga magana, amma idan da mu duba cikin kamar mun yi laifi ga Allah, yasa mu gyara wannan magana, saboda kan mu fada mu duka muna son mu gudu tare kuma mu tsira tare ne. Yasa maganan gan da na ji ya fito, na biye-biyen maganan, ban ji dadin shi ba. Hatta ma ga Allah muka yi shi haka bai kyau, bai dadi. Amma ba dai mu zama kan social media mu aika zagi ba. Wannan bai kawo muna alkhairi, bai kawo fitina. Abin da muke so a hada na bai haduwa, bai taba haduwa cikin rayuwa har abadin abadi. Yasa ma Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna kaman, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasana wajadilhum billati hiya ahsan." In za mu yi kira zuwa ga Allah, mu yi kira da hikima. Idan muka bar hikiman da wisdom, muka bar shi wani wuri, wallahi muka yi magana da rayukanmu ke son, abin da muke so ya shiga ba zai shiga ba. Ba zai shiga ba. Yasa da yawan da ke kin zuwa ga addini ko su yi wani aikin addini, ba wurin su bane, amma hanyar da aka bi aka kiraye su da shi, shi ya bar abin bai shiga. Ko ubanka ko diyanka ne da ka yi ma magana, ba ta gyara ba, ka ce, "Kai wance, zauna, kin ga abin gan da kika yi shi haka, haka, haka. Kika kara yin shi daya, biyu haka, uku haka, she ya bata." Yasa ta hanya ba yanda zai bata ji ba. Gobe da ta yi, she ta yi tunanin maganan ki. Amma matukan kin daka sawa, idan sawan ki dai gyaru to ban yi ba. Matukan kin yi shi da zagi, diyan cikin ki ba zai ji ki ba. Ina ga ma al'umman da kake magana da su, kike son wani ya ji laifi kenan kike ce ka gyara. Ke kake son gyara ma wannan, she kai ma laifin ka kuma karasa laifi ma da ya fi na shi. Don shi ya yi tsakanin shi da Allah. Allah ya bar mun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mun gane zalunci guda uku ne, wanda ba yafewa. Sa'an nan wanda ya gan dama ya yafe, sa'an nan guda bai taba barin shi, wanda ka yi tsakanin shi da Allah, ka roke shi ya yafe maka. Wanda kika yi tsakaninki da kanki, da kin saka yi azumi, ya fin biya azumi, she ban biya. Na gane kamar she ban gyara ba. Zalunci kin zalunce kanki. In kika gane kika komo kan track, kika nemi yafuwa, ya yafe miki. Amma wanda kika yi tsakaninki da wani, shi nan ne Allah wai bai iya saya kai. Sai shi ya yi ma Allah laifi kenan. Zai ya komo bayan shi tsakanin shi da Allah ya nemi gafara. To kai da kuma ka saya gaban jama'a ka zage shi, ka iya ka komo kuma ka komo da jama'an duka, ka bar su gane kaman abin da ka faɗi game da shi ma nan ba haka yake ba. Ba haka yake ba.
Give and take malumma yanzu maza da
mata ba daidai ba ne a aika ma juna, wanga ya yi video, ya wanga ya yi wani magana inda hankalinka bai doka ba.
wanga
Ku kadai malumma ma ne, draw attention, doki namban shi. Wani kai wani magana inda akwai hatsari cikin. Te ka yi nazarinka da kyau, ka gyara magana, ka gyara karatunka nan don bai kawo alkhairi gaba. In ka yi haka me zai yi? Wallahi daraja dai kara tsakaninka da kai, ka wurin Allah ma kana da daraja. Ba sai dai ka fito kan mimbari ko ka fito kan social media don a gane kaman ka fi shi sani. Yasa bari in condemn shi. Ba maturity ba ne. A'a, ba girmamawa kuma ba sani kenan ba, kuma ba abin da Allah ya so ba ne. Wallahi Allah, hatta ma Allah na so mu rufe ma kawunan mu asiri, mu rufe ma yan uwayen mu asiri. Yasa ya yi shi kan ganganci ne ma ya yi ne, kai doke shi kaman ya yi shi ba da sanin shi ba ne. Ke yi mai wannan judgment, kaman maganan ga ba hankalin shi ya yi, bari in draw attention shi, kaman abin da ka yin ga ba daidai ba ne. Amma ba sai dai mu saura muna condemn juna, wanga ya ji na wan ya condemn wan, wanga ya ji na wan ya condemn wan. Masu tasowa bayan mu ya muke so su yi rayuwa? Wa rayuwa muke ba su?
Ba easy ba ne.
Ba wa rayuwa muke ba wayanda suke bayan mabiyan mu?
Wani rayuwa muke ba mu waɗanda ke biyo mu baya shine mu duba.
Kiyayya da mu dasa.
Yara kanana da ke tasowa, malama. Yara kanana. Kwanan nan baki ga abin da ya faru ba. Yara kanana. Mun bari yanzu yaro ya san tashin zagi shugaban kasa ma ba komai ba ne.
Subhanallah. Subhanallah.
Tashin saboda wasu wani yara kanana da suka Ko su nawa ne da suka zagi shugaban kasa.
zagi guda biyar.
Nan an yi, Najeriya an yi.
Ki ga yaro ya fito ya zagi shugaban kasa.
Inna lillahi.
Malama, kin ga abin da ake yin nan, yariya mace ta tsaya ta zagi, ta ci.
To, wanga ma ba ta da mace ba ne.
Wannan abubuwan da ke faruwa, malama, in dai ana, ni dai kullum na faɗi, in yaro ya yi laifi, a dai yaro ya fito, yariya karama kamar wanda muka gani kan social media nan, yara ƙanana suka fito suka zagi shugaban Shugaban kasa, suka sa kan social media.
14, 15, 16. Subhanallah.
Ko su kira wani sunan wani malami, yaron da zai fito ya kira sunan wani malami ya zage shi, ko wani minista, ko wani sarki, ko wani babba dai da zai haife shi, ya fito kan social media yaro ya zage shi. Ina jin ya kamata a hukunta wannan yaro.
Dole ne, ya kamata.
A tsorata shi.
Ya kamata a yi musu hukunci don 'yan Baya su doki su yi karatu da shi.
Saboda 'yan baya su gani.
Saboda hatta ma addinance, wai mutu, hatta ma sarki ko ya zama fajiri, ba ba mu hanya mu zage shi ba. Ba ba mu yi mu hanya mu yi mishi fito na fito ba. Ba ba mutum hanya ko ya zama fajirin sarki. Wai ba baka hanya ba. Ko mi yayi da kai yana da hanya. Ko ya oda kashe ka, yana da hanya kashe ka. Don shi sarauta ke hannun shi. Wannan dokokin duka hannun shi yake, karfin hannun shi yake. Wai ka bi shi sannu sannu har Allah ya raba ku lafiya. Ya ci hakkinka, Allah ya karbi hakkinku ya baku. Amma ba baka hanya ka zage shi ba, har a ce yaran ga sun kai su zama jikokin wannan baba. Sai su fito kan social media, yasa ya fi a ba yaran ga hukunci. Ko an ce an suspending su, da yawa suka ce a bari. Wannan bai yi ba, Karatun su ya bari.
A tsorata.
Irin wanga suna last year, a koma da su first year don a ja kunnin su.
Gobe sun yi hankali. Wasu
Wanda suke bayan su, kowane magana da su yi, hatta ma kan teacher, wallahi ya yi hankali. Mu babanmu ya taba yin wannan abu. Teacher, gida muka zage teacher. Da muke tasowa, teacher ya buga mu, yana damun mu. Ya bi mu school muna assembly. Ya kira teacher, wani teacher ne ake kiran haka. Wai ni, wai yayana sun ci mutuncinka, na zo yi musu hukunci.
Gaban kowa.
Gaban school duka, assembly aka kira junior high school duka. Ya yi muna hukunci gaban ticoci.
Haka ke.
Ya ce bulala 12 nake da shi, tica naka 12. In ba ka yi yanta makai ka. Ticoci karshe suka sunguna suka ba shi hankuri. Ya yi nashi kadai, ticoci suka bar nasu. Daga wurin ban son mutum da ke bude baki ya zarga tica ko malami. In kai ni da kai ba mu taba jituwa. Domin me? Ya fito ga reno. Babana ya ce bai school ba, bai makaranta ba. Wanda suka yi da su baka ilimi don gobe kai ka ci amfani. Shi zai zama maka abin zagi. Daga wurin ban son wanda ke yi ma tica. Me kenan? Reno kenan da ya baka. Ya ba mu, ya bar ni ma na san daraja. Wane ne tica da malami da bai kamata yi musu batun banza ba? Wane ne babban mutum da ko ya sa ka fushi? Wallahi ko magana yi da ki, kika sake huskan ki, sai tambaye ki, kina zagi na ko? Sai ce ban bude baki, sai ce huskan ki ya nuna mini abin da zuciyarki ke faɗi. Zagi kike min cikin zuciyarki, yasa zuciyarki ya Balle a fito kan social media a zage kowa.
Balle har a zo kan social media.
Wanga akwai babban hatari o. In wallan ba mu nemi hanyoyin tsayar da shi akan mu musulmai muna da tarbiyyar da Allah da annabin shi ya ba mu ba, muka yi sakaci, maluma su tashi da wanga abu. Waɗanga al'amuran da ke tasowan ga yafi mu kama. Mu kama mu yi ta sa kunnuwan mutane, mu sa kunnuwan iyaye a tashi da shi. Amma ba wanda wani ya yi laifi ko mistake, mu saya mu aika da zagi, wanga ya aiko, sai za an kawo miki maganan wata ko wani da ya zage wani, ya za ki jara shi zan kai da kanka ka saya ka zage dan wanka? Ya wannan yaron da daka kira daka jara mishin nan, ya zai doke ka? Maganan ka la Allah ya respect ke ji, amma ba zai aiki da shi ba, don ya gan ke ma da ka ce ma kanka malami, ana respect kai malami, kai ka zage dan wanka malami. Yasa ni na zage dan wana, me yayi? Ya tambaye ka wanga question, wani sadaka ba shi.
Malama, abin ba wasa ba ne.
Allah ya gyara mu.
Allah ya gyara mana. Akwai wani abin da muka gani kan social media. Uwa ne, ita da wata mata, ina jin za su suke da faɗa. She ta kira uwa da muke cewa al'ummu madrasa. Uwa ta zamo makaranta da za ta tarbiyyantar da yaranta. She ta ce ma, ina ce Tana cewa gwada hannun diyan aka gwada. Sai ta ce, "In fara, kin yi abin in fara."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama. Na yi dariya. Sai tana cewa in fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai yariyar na cewa, "Na kusa kare." Tana ce mata, "Sannu sannu, na kusa karewa, zan fara kenan." Sai tana cewa yau ta ji magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta
Za ka yi abin ba abin mutunci ba. Kin tun fara gwada da wanga yariya.
Ba ta san yadda ake yi ba.
Yasa yariyar da ta gwada mata.
Ta set mata. Sai tana ta ma yariya in fara, sai ta ce, "Eh, ki yanki fara wani, bari yi sannu sannu, zan cire hannuna wurin sai ki fara." Sai ta ce yau ta ji magana, ta gana na ci mata mutunci.
Gaban yariyan.
Tana saye, malama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta fara Ta zage ta, "Ni kika ce kaza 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 kaza." Shaka sa kan social media.
Inna lillahi wa inna.
Ran da na duba, Take babban mace ke yin akan ga shi na jin kunya.
Yasa wanga yariya. Kin ji kunya.
Na fara duba shi na delete don yana da ban kunya. Ina ga babba ne ke, ya kamata kila la'alla jikanta ma ta yi mata. To ke da ya kamata ki ba yara tarbiyya, in ma uwa ce, in ma Kaka ce, da kika yi haka, me kika nuna ma yaran?
Kaka ne. Babban fitina, bala'i.
Na'am.
Kaman ta tun sa cikin hankalinta kaman ba yafuwa wanda ya yi miki rama. Amma ta kaka wanga ramuwa, wanga gado, mugun gado kenan, mugun tabi'a kenan kika gwada mata. Don ta gani a kakana ya yi, in ba wanda Allah ya sai mata tausai da tsoron Allah cikin zuciyanta ba, nata ya zo ya fi na kakan.
Nata ya zo ya fi naka.
Wanga ba tarbiya mai kyau ba ne. Hatta ma kai da wani kuna da fada ma, kaka bar yaranka da jikoki su gane. Don ki tsakanin ku wannan fada ya faru, baki sani wannan jikanki da wannan matan da kike fada da ita nan, abin da Allah zai zo ya kulla tsakanin waɗannan yaya ba, yayanku ko jikokinku ba. Amma kun tun bari wanga abu ya shafe yara da jikoki, ya al'umma da mu yi al'umma? Ya al'umma musulunci zai ci gaba?
Wallahi.
Muna koma da musulunci baya.
Sosai.
Muna koma da musulunci baya, don la'alla ita wan diyanki ko jikanki da wanda baki so nan ba, jikanta da diyanta da su gama su yi abu a ba musulunci, sai musulunci ya ci gaba.
Haka ne.
Amma kun tun koma da wannan lamari baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala.
Sai mu san kaman muna aifan wani abu da ba daidai ba, da Allah zai muna tambaya a kai kiyama. Komi yasa da zan fara na yi magana, komi za mu yi mu nemi hukuncin Allah kai. In ba haka nan ba, mun gwaye kiyama muna ga mun yi aiki, amma komin mu ya zama haba'an mansura.
Ga wata ta aiko mana da sako, matan Barajin Lafiya, ta ce sun falka, wai lalle mata sun falka. To mun gode kwarai Da kuka falka, mata duka a falka.
Allah ya farkar da mu.
Na gaida kai Barajin Lafiya da kai da iyalanka, tunda iyalai ma sun ce sun falka, shikenan, mun gode. Kina magana, na'am.
Yasa mu san kaman komin da za mu yi, muna da tambaya a kai da za a yi muna. Ba musulunci ba sake mu haka kawai mu yi abin da rayukan mu ke son bau. Ai muna tambaya, sa komi ki yi ma kanki tambaya. Abin da nike yin ga tsakanina da Allah, yau na rabu da duniya, wan matsayi nike da shi gaban Ubangiji? Kina yawan ta yi ma kanki magana, wallahi kin ba kanki hankuri, ki ba kanki sauki, ki hana kanki wasu ababai. Ko rai na so, bar rai ya gane inda kake son nan ba wurin alkhairi ba ne. Sahabai sun kasance an rai na umurcan su su yi wani abu, su ki, su ce rai zauna nan in faɗi maka, ka gan kai gaba ni cikin gabobin jikina, baka isa ka bata sauran gabobin ba.
Allahu akbar.
Ban yarda maka, to koma zauna.
Allahu akbar.
Me hana mu yin wanga yau? Don muna son bin ranmu.
Muna bautan ran.
Muna bautan rai kamar mai bautan kuɗi. Akwai kowa da abin da yake bauta. Yanzu wasu ma phone nan da social media suka yi ma bauta. Mutum ya zauna da social media hana shi sallah.
Haka ne.
Saboda yana so ya ji wani abu sabo ya fito, wa ya zage wa, ya so ya samu a aika. To ina so ki gane kamar ko wanda da ke aika ma mutane 100 suka ga laifi da za su yi cikin ya zo miki, kin da kika zama sababin aikawa. Yasa abin da bai da kyau ba aika.
Abin da yake gan wanga, ai wannan ya ji ni ma amfani na samu, ta samu amfani, sake ya zo shi aka aikawa. Amma abin da aka riga aka kawo muni ne, bai da dadin jin, bai fi ki bar sabon mutum ma ya ji wannan magana ba, don ba alkhairi ba ne. So far as mutane kaman 10 suka ji, 100 suka ji, kowane laifin da duka su da su ya komo kanki. Kin aza na su duka. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Wanda duka dai nuna a yi alkhairi, kamar wanda kika yi alkhairin nan ne. Haka ne wanda duka kuma dai dasa sharri, wanda suka dasa ablade, suka dasa me da me ake yin shi, ko wanda dai tashi yau yayi, sai dai laifin ya koma gare su, don su suka zama farkon mutanen da suka dasa shi. Haka abun da ba kyau, ba kyau ne. Mu bari yanda za mu yi mu gyara shi. In ba kyau mu sai kai ba kyau. Mu ja kawunan mu daga wayannan ababe duka, don bai kawo muna alkhairi, balle kawo ma generation ki alkhairi.
To, mun samu sako daga Abubakar Sadiq, ya ce excellent. To, mun gode kwarai. To, ga kuma wani ya ce very, Haji Jaf kenan, ya ce very nice. Wato wannan maudu da muka ɗauko yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wani ya ce subhanallah, subhanallah. Salifu Abdullahi kenan ya ce subhanallah. To, Allah ya kawo mana sauki, amin sunan, amin summa amin. Ina jin sakonni na shigowa, in Allah ya yarda mun duba mu tattauna game da shi, yana da ban tsoro kwarai.
Sai gan mace na gida, mijinta na nan da data ba shi haƙƙi, amma tana kan social media, tana jin da social media. Lokacin firanki da mijinki ya zo, wannan bai dame ta ba. Haka vice versa ne. Wani gida mace da ki gan tana wannan, wani gida namiji kuma ke wannan. Wannan duka ba daidai ba ne. Wannan abin da kuke zuwa ku zauna na mace da miji ku doki fira ibada ne. Ibada ne da za ku samu ladan da baki sani ba, abin da idonki zai je duba cikin wanga social media, laifi kadai da ki kwace. Ba abin da za ka kwashe cikin banda laifi. Da kin doki wannan lokaci ma ka yi ma Allah nafila, ya fi miki alkhairi. Ko kuwa ki zauna da mijinki, la'alla ya fito aiki ma ya gaji. Kika sa man kadai kika massage kafan shi ma kina da lada, kin fi social media da daki yi. Kin fi.
Malama, man kaɗai.
Eh.
To, mun ji, mun gode.
Wannan ma ya fi miki alkhairi. A samu a tattauna game da dangi. At least fira tsakani, in ba fira ba aure.
Malama, kin ga batun social media.
Subhanallah.
Yana da kyau kuma bai da kyau. Ni kullum na duba game da batun mu yara mata. Social media ya bari yaranmu 'ya'ya mata, hatta yanda ya kamata a nuna musu zamantakewan aure ma, malama, social media ya ci wannan lokaci duka. Sabida yara ba zumunci. Social media ya hana zumunci. Zumuncin da akwai ne in kana da number mai shi ka chatting shi, "Hello, hi, ya kake?" Kaza, a chat. Amma yanda ake haɗuwa da, a kai ka, ka san wance, ka san, ku san juna, zumuncin nan sosai babu. Iya girki, ko da yake wasu na zuwa kan social media su koyi girki, mai amfanin ma kenan.
Haka.
Waɗannan suna zuwa kan social media su koyi yanda, don akwai kan social media, akwai waɗanda ke koyan girki da koyar da girki da sauransu. Amma wasu kuma suna mata, 'yan uwanmu mata, suna shiga kan social media. Wancan mako na yi, an kuma kira ni aka ce yi hankuri in repeat wannan magana. Hajiya, kan social media da yawa yaran mata suka zama lesbian. Don akwai site, don akwai abin da ake gaya musu. In ka zama lesbian kan social media, in ka je wannan site ne.
Subhanallah.
Ka je ka koyi abubuwa daban-daban. Namiji bai musguna miki, mace ta samu kulawanki, don mace ta san ciwon mace. Shi ana yi ana bata maka hankali.
Inna ilaihi raji'un.
Malama, don Allah a yi musu magana kafin mu ba jama'a dama su
Inna ilaihi raji'un. Allah ya sayar.
Amin.
Allah ya kiyaye. Inda kika ce kamar yayan mata ba mu zumunci. Yanzu ba zumunci don social media. Wannan ma ba yayan nan kadai ba ne, hatta ma dangi, family ma ne. Ana zaune wuri guda, amma kowa na tare da phone shi. Ba firan dangi, balle wani ya gane ciwon dan uwan shi.
Ya wance yau take shiru, me ke samun ki? Balle ma mu kadai cikin gida ma ki gane kaman ga abin da ke damun diyana. Amma na rike da phone, diya na rike da phone, kowa na text wanda yake son, kowa na duban abin da yake son. La'alla ma phone diyan ya fi na man, amma bata san ma inda ta dauko shi ba.
Dauko shi ba.
Hankalinta kwance, hankalinta kwance. Wanga babban magana da kika yin ga ma ya kuma bata mini rai, cewa wanga magana abin da Allah sinuwa ya zo kai ne. Idan ya kai har rika phone yaro ko yariya ya kai ta har ta zama lesbian, wanga yana da ban tsoro.
Suna shiga.
Maganan fargaba ne da ya kamata mu yi ta monitor as iyaye. In wanda ba su yi aure ba ne, ku yi ta monitor yaran. Mu samu musu lokaci, yaro na rike da phone, tambaya me yake yin da phone wanga lokaci. Phone ya bar ilimi ma ya zo kasa, wasu da su yawo, amma da yawa ilimin yara ya tai kasa, don da yawan da ke rike da phone ba koyo suke yin ba.
Haka ne.
Yasa makaranta kin ji maluma na complain saboda phone yaran ga social media ya bari yaran koyo abinsu kasa yake tafiya. Don abin da aka bashi bai samu lokaci ya koyo ba. Saturday ya kai, Sunday ya kai, malami ya tambaya, sai bar karatu kasa yake tafiya.
Tafiya.
Saboda social media. Yasa mu wa Allah, ya ku iyaye, mu wa Allah mu yi ta duban mu muka sai ma yaran phone, mu san wani lokaci suke use wannan phone nan. Ya zamanto ma kafin ki ba yaro phone, ina son ki yi haka haka, ki iya kin yi gashi. Ki samu ma yaron ki lokaci, mu yi ta musu nasiha. Mu yi ta musu nasiha yanda addini ya gwada. Wanga duka inda muna zama da yara, in man baki sani ba, kina jin wa'azi mai kyau, ki zama da diyanki bare gane akwai wasu ababen da Allah ya haramta su. Mace da mace, Allah bai yi shi haka ba cikin rayuwa. Wannan kika yi, ga laifin da yake kawo, ga wani abin da ciwon da zai jawo miki, ga abin da zai yi miki tun bata kai wani wuri ba. Wannan duka abin ko ta ga site bai mata kwadai ta bude shi.
Malama, kamin mu ba jama'a dama su shigo, ɗazu na yi magana, mun taɓo batun malumma. Ni nan ina kira ga malumman mu mata. In an zo kan social media, akwai matsaloli da dama na zamani. Muna ganin abin da ke faruwa. Muna ganin yariya ranar aurenta tana ta cire takalmi ma, ta ajiye, ta ja sketinta ko zanin lesinta, ta yi rawa har ta kwanta kasa. Muna ganin waɗannan. Zamani ne ya zo wannan. Malumma ya kamata a yi wa'azi game da batun zamani. Yaran da ba su da kunya suke fitowa kan social media. Malumma, in kuka zo kan social media, ku yi wa'azi kan wannan. Ni ina so in malumma za su yi wa'azi, a yi wa'azi yanda za mu ƙaru. Yi kaza yana da kyau, ya amfanar da kai. Yi bar kaza, ba ka samun amfani. Amma cece-kucen nan, ina ga da lokaci ya kai da ya kamata, a'a, mun yi wannan cece-kuce tun zamanin iyaye da kakanni, bai kawo sakiya ba. In dai an ajiye yara, ana musu wa'azi yanda da rayuwan ɗiyanka, ɗiyana, yaran unguwanmu duka za a gyaru. Yau in ka sha wani abu, ya ɓata rayuwanka. A yi ta waɗannan wa'azuzzuka, ya kawo zaman lafiya.
Insha Allah.
Saboda yawancin wa'azi wulge-wulgen nan yana kawo mana damuwa cikin gari, yana kawo rashin zaman lafiya. Ku ai ma iyaye, ko in ce ai ma malumma magana.
To,
wan bai da na mace, bai da namiji, duka
mu malumma. Duka, wanga kamar request ne, kuma abu ne da kika falkar da, muke falkar da kawunanmu. Kaman abu ne da ya fi mu tashi mu tackling shi. Don yana ci muna tuwo a kwarya. Yasa hankuri dai ne muke ba malumma. Ba shi dai ma wannan kadai ba, Hajiya. Saboda mutum duka yaro ya fara tasowa, wallahi da wa'azi tarbiya kenan. At least ko gida ma kike da shi kina nan, baki da gida ko inda kuke unguwa, daki gidan da kuke, ki kira diyan wan, diyan wan, in kuna nan yaro na wani abu. Amma ya fito ga renonmu na yanzu. Ya bari mutum ma kana gan diyan dan wanka na abu ba ka yi magana.
Ba ka yi magana.
Don ka saran magana ma, shi kaman ka sa ma diyan mai shi ma ido ne. Mai shi bai san kaman soyayya kake yi ma, abin da kake so ma naka, shi kake so ma nata. Yasa kake gan kowane lokacin ka gani abu, sai ka draw attention, hey, ki ya kika yaka, kaki yaka hakan gani, ku zo ku koya ka, kaman kina ba yayan su pressure.
Amma wannan ya fi o, matukan ki ma mai yin, kin san za ki yi shi da tsakaninki da Allah, kar ki gaji. Maganar da dan faɗi kenan. Kaman kar mu gaji da aikin Allah, matukan mun san hanyan mu ne. Field mu kenan, muna so mu yi shi, mu yi shi saboda Allah. Kar mu duba me dai fito. Wallahi annabawa sun sha zagi, sahabai sun sha zagi, amma karshe sun ci amfanin zagin da suka yi, aka yi musu. Ya zama abin koyon mu yau muke samun maganan da za mu yi. Inda su ba su samu wannan ba, da yau ba mu samu abin da za mu yi magana da shi. Duka Allah ya kawo shi kan annabawa da sahabai don mu mu samu karatu. Haka ni yau ni da ki ma namu zai zama karatu ma yan baya. Isa mu daure tamba, mu yi himma cewa kaman al'umma muke son su gyaru. Al'umma muke son su gyaru, isa za mu yi kokari kowane lokaci muka hada biyu uku, unguwa ne, wuri ne, mu san wani magana za mu sa ma yayan, saboda mu san yaya za mu yi rayuwanmu don ya zama muna tambaya gobe kiyama.
Kun ji malama, wai ya zama muna tambaya gobe kiyama. Da haka za mu ba ku dama ku shigo. Amma don Allah wanda ya kira duka kada ya tsaya kusa da akwatin talabijinsa, ko kuma idan kana gurin ka ɗan katse magana, saboda mu da ku mu samu tattaunawa game da batu na social media. 0559030393, ku kira mu faɗin duniya duka mu da ku mu samu tattaunawa game da wannan maudu'u mai matukar muhimmanci kwarai da gaske. 0559030393. Social media, illar social media musamman ga 'ya'ya mata. Mun dai san abubuwan da ke faruwa. Muna shiga TikTok, muna shiga Facebook, muna shiga Twitter, muna shiga YouTube, muna shiga ga kafafun sada zumunta daban-daban daban. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, yi hakuri, sunanka da inda kake kira.
Yi hankuri, sunana Muhammad daga Tamale.
Muhammad Tamale, muna jin ka.
In tama yau ke kara second time ina kira kan program.
Okay.
Allah ya ba ku lada.
Amin.
Allah ya ba ku muryan fadiwa.
Amin.
Domin fadin gaskiya yana da wuya kwarai.
Haka nan ne.
Allah ya ba ku wuya.
Amin.
Allah ya ba ku lada, masu sponsor program kuma Allah ya ba su karfi su duka sponsor program.
Amin, amin, amin. Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye shi.
Ya bata komai da komai.
Na'am.
Domin a ce yau ko cartoons mu ana yi kan TV, ana yi na mugu.
Cartoons ma ana yin mugun cartoons.
Haka.
Don duka kan phone. So Allah ya gyara. Wallahi Allah ya bar maluma kuma hankuri da juna.
Amin.
Maluma ma mafi yawa ba su ziyarar juna balante mutane.
Haka ne.
Domin mafi yawa mutane na duba maluma hakkin su ne.
Haka ne.
Amma yanzu haka maluma ma ba su ziyarar juna. Kowane malami na da aka a ta makarantar mu maluma na da akwai camp camp ne. So Allah ya gyara.
Amin. Kowane malami na so a ce ya fi wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, illar social media musamman ga 'ya mace. Illansa. Nan wani lokaci muka yi program, wani ya ce wai shi da matan shi ne, ya kira ya yi magana. Ya ce, amma kwanan nan, Hajiya Kande Jamila. Na'am, Kande Jamila, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Na'am.
Barkanku da warhaka.
Barka ka dai.
Yau dai na yi sa'a.
Allahu akbar.
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai, ke ma sannu da kokari.
Umu.
Na'am.
Da mu da su duka Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu duka.
Amin.
Abin da ake faɗi wa duka Allah ya sa mu duka muna ji, muna zaba, muna aiki da shi.
Amin.
Kin ga zaman zangon mu, ban san estate ba. Yaro ke tsaye yana zagin man shi. She wani baba ya fito cikin daki, she ta mishi ce uwan da ta haife ka. Kaje da she kama yaro, she sa ma yaro mari. She uwan ta ce mishi, ka ga na yi, inda kana jin magana, daga wani banza zai kama ka ya mare ka. Wanda ya bai san zafin haihuwa ba.
Raji'un.
Abin ta faɗi mishi haka nan.
Inna lillahi.
Kin ga maganar da muke yi.
Kin ga magana.
Wallahi maganar live nake gaya miki ga.
Ba son a hukunta yaro.
Abin da ya kamata faɗi mishi haka nan.
Ina.
Saboda Allah, she gobe yaro na kashinta, in mai shi na sauri ya sa hannun shi ciki.
Ko gidanmu ya faru.
Ai gobe mai shi na kashinta, yaro bai sa hannun shi ciki.
Haka.
Ko dai karya nake yi?
Haka ne, Hajiya Kande Jamila.
Shi yasa maganan zangonnin mu, Ubangijin Allah da mu da su duka Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Mugu Iskoki na da yawa. Ko ka je ka yi abin alheri, an doki mugu iska buga kan shi, ba ka gani alheri nan ba, balle ka yi.
Haka ne.
Shi yasa Allah ya tsare mu duka.
Amin.
Ya kiyaye mu duka, kuma Allah ya kiyaye ku. Mun gode, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya Kande Jamila. Ka je gyara kenan, shi ya zama. To, 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, illan social media musamman ga 'ya mace. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kira.
Yi hankuri, sunana Idrisu.
Yi hankuri, Idrisu daga ina?
Daga Kumasi.
To, muna jin ka, Kumasi.
Ina son program da kuke yin wani. Allah sa albarka.
Amin.
Allah tabbatar mana da alheri.
Amin.
Allah mu kuma ya sa mu da ku ke ba mu lafiya da yawanci.
Amin.
Don ni dai ina follow ku ƙwarai.
To, mun gode ƙwarai.
Ina jin daɗi ƙwarai. Ina koyon wani abu. Ya sa Allah ƙarfafa.
Amin.
Mu samu kwazo kuma kuna ma muna ji muna aiki.
Insha Allah, mun gode ƙwarai.
Allah ba mu lafiya.
Amin. Idrisu daga Kumasi, wani unguwa?
Wanga program da kuke mai cin ga ku all the time ku ta yin shi, yana da kyau, yana da mafi muhimmanci.
Insha Allah.
Muna karan da zan faɗi.
To, mun gode ƙwarai. Idrisu, ya Kumasi daga ina?
Da ya ku daga Kumasi.
Eh, Kumasi wani unguwa?
Abrem, Abrem.
Abrem.
Kenya ta Abrem, Abrem.
Abrem, mun gode ƙwarai. 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, 0559. Ina jin ana kawo muku ma lambar kan wannan talabijin, insha Allah. 055.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Ni na fita a Pawel, Laura.
Laura.
Eh, Kunyaku.
Kunyaku, to muna ji.
To, wallahi muna gaida ku.
To, mun ansa.
Wallahi Allah sa albarka.
Amin summa amin.
Abin da kuke yin nan wallahi yana muna daɗi.
Mun gode ƙwarai.
Kuma ya kamata kowane lokaci a bari masu faɗin maganar nan ta yi kaɗan kaɗan. Don wani bi wani bai karewa, sai ka wani kuma yi. Don shi muna roƙo ku bar muna saurare sosai yadda ya kamata.
To, mun ji. Mun gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alhairi. Mun gode ƙwarai. 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu, 0559030393, kan wannan maudu da muka ɗauko. Salamu alaikum, Cantonment.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yi hankuri, sunanka?
Nuruddin, Cantonment ke magana.
Na'am.
Godiya muke da ilmantar da kuke ma al'umma.
Aha. Muna ansa.
Allah ya kara ilhami kuma.
Amin.
Malama kuma Allah ya taimake ta.
Amin.
Bayan da take yi gaskiya, wani sa'idin nan al'umman da ya kamata su ji a karu shine ba su ji.
Haka ne.
Abin da ya sa matsalar magana ake kama na zuba ruwa cikin kwando ne.
Kwando shi yana zubewa kasa.
Wani sa'idin wanda ya kamata matsalar na ke ji suke shiga cikin unguwa suke aikata nan, su ba su da lokacin jin abin.
Awo.
Sai ka ga wanda su suke dan dabara su ma na fama dai a dai bi kan hanyar madaidaiciya. Sai ga kowane ta suke da suna sauraron rediyo. Sai sa abin nan kullum ake ta faman fight abin nan ba a samun kanshi kenan.
Haka ne.
Wallahi to Allah sa da mu duka mu dace.
Amin.
Ji wata ke cewa Allah mu gudu tare mu tsira tare.
Mu tsira tare. To, mun gode ƙwarai, Nuruddin kenan daga Cantonment. 0559030393, 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu'u insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Habib Ismail daga Kumasi.
Habibu Ismail, muna jin ka.
Wallahi sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Maudu'in da kuka ɗauko dai gaskiya maudu'i mai kyau ne.
Na'am.
Sosai, da kowa zai zauna ya ji da abin da kuke, wallahi da ya samu tashi kaso ciki.
Haka ne.
Amma kan kin ga batun social media da kuke yin ga. Wallahi wani na nan ba shi kan social media, amma siyan shi ya fi wanda ke kan social media.
Haka ne.
Domin tarbiyyan da ya samu gidan nan, Bai samu wanda ya sare shi ba. Yana abu ana cewa wani bari ba, bai samu wanda ya ba. Isa an ya fito waje kai za ka yi maganan, ba yanda za ka yi ka magana ya doki.
Haka ne.
Isa an kika duba iyayenmu na jiya da muka ji labarin su da kadan da mu muka gani. Wallahi wani na ya ga diyan wani na abin da bai da kyau, ya mai bulala, ya je gida kuma a gode mai.
Haka ne.
Amma yau je kai ma wani diyan wani ma sawa ma ka gani. An ce kai maye ne.
Haka ne.
Isa Allah ya rufa muna asiri.
Amin.
Allah taimaka muna mu da ku duka.
Amin.
Allah ba mu ikon tarbiyyar da 'ya'yanmu.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum ta'ala wa 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu da muka ɗauko na batun illar social media. Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yi haƙuri, sunanka da inda kake kira, unguwa.
Muhammad Umar daga Kano, Najeriya.
Muhammad Umar. Na'am.
Amma abin mamaki wallahi, mun ɗauka Najeriya ce kawai aka samu matsalolin.
Na'am.
Kan abin mamaki wallahi, mun ɗauka Najeriya muke da matsalolin na rashin arziki.
Duk duniya ne.
Matasa wajen.
Na'am.
To gaskiya malama, Ubangiji Allah ya saka muku alheri.
Amin, amin.
Dan wannan maudu'in nan kun yi shi a kan gaba a kuma a lokaci.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Allah ya mai da malama gida lafiya.
Insha Allah, amin.
Masha Allah, huta lafiya.
Muhammad, wato malama Allah mai da ita gida lafiya, ni kuma fa.
Insha Allah. Hakke mana, hakke ke a kan gaba.
Ka fara ka yi ma malama addu'a kuma za ka ajiye.
Afuwa, afuwa, wallahi malama ta ɗauki hankali na wajen
zaburar da al'umma wallahi. To, shi kenan. Mu duka malama Allah kai mu gida lafiya, na me zai miki addu'a ke kaɗai.
Eh, Allah saka muku alheri.
Mun gode ƙwarai. 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ajiye game da batu na social media. Game da batun illar kafofin sadarwa musamman. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, yi haƙuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Ibrahim mijin Ruki.
To, muna jin ka Ibrahim mijin Ruki ko?
Eh, insha Allah.
To.
Insha Allah, maudu'in da kuka ɗauko Allah saka muku da alheri.
Amin.
Allah ƙara muna jin abin da kuke faɗa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin.
Kuma malamai da suke zagin yawansu malaman. Wannan malamin da ke zagin wani, ina ji ba bai cika malami ba. Inda ya cika malami yana son mabiya a bi shi, bai zagin wani malamin. Saboda shi ni abin da zan masa addu'a, Allah ya sa kullum ya zo ta zagin malaman. Karshen shi ya ga amfanin da ke cikin zagin malamai.
Malumma, malumma, ba malami ɗaya ba. Muna ba batun wani magana ɗaya muka ɗauko muna yi ba wo. Muna batun malumma da ke zagin malumma. 'Yan uwansu, malumma mata da ke zagin 'yan uwansu da maza da ke zagin. Ba wani magana particular muka ɗauko ba.
Ai shi ne nake magana cewa malami da ya isa malami bai zagin ɗan uwansa malami.
To.
In dai yana zagin ɗan uwansa malami, to bai cika malami ba.
To, mun gode ƙwarai.
Insha Allah. Kuma Allah kai ku gida lafiya, Allah saka da alheri.
Amin summa amin. Mun gode ƙwarai. Ina jin masu iya magana suka ce a iya ji, a iya faɗi. A iya ji, a iya faɗi. Muna magana ne game da batu na social media. Har muka ɗauko inda kuma ma mun tsaya game da batun mata ne, muka ga kamar a'a, wasu mazan ma sukan yi wannan, malami ya wulga ma wannan, wannan ya wulga ma wannan, malumma maza da mata duka ana yi, ba malami ɗaya ba. Ku yi mana gafara. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, barkanmu.
Yauwa, barka ka dai, haƙuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Aisha daga Madina. Muna gaishe ku.
Aisha, Muna ansawa.
Sannunku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ina ji ya kai lokaci kowa ya nemi ilimi. Rashin neman ilimi shi ke ja mana wanga masifa.
Na'am.
Kuma kamar yanda maluma suke wa'azi, su dage, Allah kuma ya taimake su.
Na'am.
Iyaye su san cewa responsibility 'ya'yansu yana wuyansu. Don haka Ubangiji Allah yana warning iyaye, yana jan hankulan masu imani Kan qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
To wannan ayan ya ishe mu mu falka sosai. Sannan zancen social media, abinda za mu ce Allah ka mana saukinsa.
Amin.
Sannun ku da kokari, Allah ya saka muku da khairan yawa yawa, Ya kai ku gida lafiya.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Allah ya ɗaukaka Gaskiya TV.
Amin summa amin.
Allah ya saka ma Alhaji Hamza dubu dubu alkhairi.
Amin. Amin, mun gode kwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Aisha kenan daga Madina, ta ce ilimi, amma ni na fi so ko ya yaron ka ke da ilimi, a bashi ilimin addinin nan ya shige shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. 0559030393, mai shi ya fita kan layi, ku sake kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, sannu da aiki.
Sannu ka da yankuri, sunanka da inda kake kira.
Allah ya sunana Alhassan Ahmed, ina magana Abu Abu Number 2, Kantini daga Kumashi, ina gaishe kowa.
Na'am. Mu ansa.
Hajiya, Allah ya muku albarka da aikin da kuke yi ga Allah ya sa muku alheri.
Amin.
Saboda aikin ga wallahi mu ya fi duban kuma ya fi duban kowane station, saboda muna samun ababa cikin wannan aiki.
Mun gode kwarai.
Hajiya, zan yi muku wani magana ne ce.
Na'am.
Zongoninmu a ce masu sallah, mu da muke sallah don shi aljanna mun shiga kenan. Saboda alimin nan zai gwada kamar mun shiga aljanna. An dai ce dai mu musulmi tun da kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka shiga aljanna. Amma alin da muke tare da wannan ali zongoninmu nan bai shi aljanna ma an ya shiga, sai dai mun sake halin mu. Domin abin da muke yin nan ba abin shiga aljanna bane.
Na'am.
Wallahi ka dan dan wanka musulmi yana abu kaman ba musulmi ba. Kaman ba musulmi ba. Yanzu haka mu dauki shi kamar tun ganan ga an ce mu musulmi, mu ne muke sallah sau biyar ran, amma halinmu da sallar nan bai tafiya. Zongo ya bata ga duka iyayen a cikin zongoninmu ya bata saboda ba gaskiya gari. Kana kallon gaskiya amma ba yi. Ka gan dan wanka yana gaba da wani, a'a a shirya ba yi za a shirya. Wace ranar tashi kiyama za a shirya. Ya za yi haka? Mu yafi da juna, abin da muka yi da zongoninmu ya bata ga duka wallahi mu ne. Saboda shi ya kamata mu yafi da juna, mu continue the life, because duniyar nan ba mu zo da shi ko ina, muna sallah sau biyar rana guda, ya za mu bar dan wanka? Alheri bane Hajiya. Saboda shi maganan ku nan gaskiya Allah ya muku albarka, wallahi Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum.
Amin, mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Wa alaikum salam Hajiya.
Na'am.
Ina magana, wa alaikum salam.
Yi magana, muna ji.
Ina magana daga Kumashi.
To, ya sunanka?
Sunana Muhammadu Ashafa.
Muhammadu Ashafa. Na'am.
Maudu'in da kuke kan ga yana da kyau kwarai sosai.
To.
Domin me?
Da ka rage mana muryan magananka sam sam sam. To, ku gafarce mu, wanda ya kira dukan na ji ya kamata yanda nake faɗi a kashe maganan talbijin ko ka je nisa. Insha Allah. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira.
Kuna magana da Gwani mai ismi ne daga jihar Kaduna a Najeriya.
To, yan Kaduna muna gaisuwa.
To, muna godiya sosai. Gaskiya ina tare da wannan tasha ta Gaskiya TV, alhamdulillah muna karuwa sosai.
Mun gode kwarai.
Ina ma malama fatan alkhairi. Maudu'i kuma alhamdulillah na ji maudu'i kan gaskiya haka al'amuran suke, abin yana da matuƙar.
Allah sarki. Yan Kaduna za ku iya sake dawowa 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu da muka ɗauko, mu da ku mu samu tattaunawa. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hakuri, suna da inda ake kira.
Sunana Ashafa, ina magana daga Kumashi.
Eh, muna jin ka.
Maganan kunnan ban shigo da sauri ba, amma kaɗan na ji a ciki.
Na'am.
Domin za ki samu rayuwar da muke cikin nan yanzu. Sai mutum kuna gida ɗaya da mutum, sai ka ga sabani ya zo tsakaninku.
Na'am.
Amma sai ka ga an sasanta ku.
Bayan an sasanta kun nan, sai ya zamana kana gaida mai shin, mai shin nan bai amsa maka gaisuwa. Kana gaida shi bai amsa maka gaisuwa. To, ya kamata ka ci gaba da gaida mai shin nan ne ko dai za ka ƙyale shi ne?
To, inda ke ka yi hakuri ka gaida shi da ya fi alkhairi. Inda ya hakuri saboda kana da ladan gaisuwan da kake yi, kuma mai shi ma bai amsa ba, akwai mala'iku tare da shi da suke amsa maka wannan sallaman da kake yi mai, amma shi ke da laifi. Matukan gaida kai dole ne kanka ka amsa gaisuwa. Yasa shi da bai amsa gaisuwan shi ke da matsala. Amma kai kaka gaji, akwai ladan da kake kwashewa cikin wannan gaisuwan da kake yi. Allah ya saka da alkhairi.
Ko da yake za mu ɗauki last kira na karshe.
Amin, amin. To, na gode, na gode, na gode.
Kira na karshe za mu ɗauka mu dawo cikin gida, insha Allah. Ko da yake ba maudu'in da muke yi kenan ba, muna magana ne game da batu na social media. Insha Allah za ku iya kiran mu, mutum ɗaya za mu ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Yi hakuri, sunanki da inda kike kira.
Hakuri, sunana Aisha.
Na'am?
Sunana Aisha.
To, muna jinki.
Yau. Hakuri, Allah ba ku lada.
Amin.
Maganar da ke, Allah ba ku lada, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuna fahimtar da mu sosai. Allah kara muku.
Amin.
Allah kai ku gida lafiya.
Amin. To, me za ki ce?
To, godiya muke yi ma mai gidan nan.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ya ba shi wuyan aza wanga aikin da ya dau, Allah ya kara shi. Amma alwa yau batun social media, mu yi hankali. Mu yi hankali cewa kaman komin da za mu yi a rayuwan nan, akwai tambayan da za muna a kai cikin rayuwanmu. Yasa in da mu yi, mu yi taka sansan da lamarin phones mu, social media mu, mu ma da muke reno mu gane wan tarbiyya muke ba yayanmu, saboda mu tsira nan duniya, gobe kiyama kuma mu samu tsira.
Ɗazu wani ya yi magana game da batun cartoons.
Aha. Shi ma ba yana ci muna tuwo a kwarya. Yasa kar mu doke shi kaman cartoons dai ne yara ke duba. Yasa a bar su. In da duba, a duba wani cartoons ne. Wani za ki duba cartoons da ake duba yadda yake magana lesbians ne. Wani gays ne. Wasu ma batun soyayya ne da ake yi da bai kamata yaro ma da ke taso ya duba wannan abu ba. Amma da shi ake domin ana so a bata muna rayuwa. She mu ma ba mu ɗau namu ba don ba tarbiya. She muka ce ba komi ba a tafi. She ka gani yaro ya fara tashiwa inda bai kamata hankalin shi ya tafi ba, wuri yake. Domin abin da ya fara da shi. Kuma iyaye domin yana son shi ya yi harkan shi. Yasa yaro na rike da phone ko wani abu yana duban toys, ba ta sa hankali. Ko bai sa hankali balle gane wani irin cartoons ne, ya yake magana. Wani ilimi ake ba su da wannan cartoons. Yasa wannan ma ya kamata mu duba. Kuma wani lokaci ma, saboda yaro na da limit. Yaro ya tashi, komi ya kamata ka bari ya gane yana da limit. Ko kuwa mu ma da muka zauna kin auren ga, matuka akwai iyayenki ba har wa yau ke yaro ne. Da ya kamata alwa yau cikin tafiyanki kina da guide.
Sosai.
Cikin tafiyanmu muna da guide, ko mutum ya kaza malami wanda ke bayanki, shi ke gane kaman hanyan da yake cire wanga ya lankwace, shi ya gyara miki. Yasa so da yawa ko mu da mutane jama'a ne ana tafiya, kada kan da wansu da kake bar su gane ilimin karatu Allah ya bani ba rayuwa duka ba. In kuka gani na divert, Ku gyara mini.
ku gyara.
To lokacin kin free mutane kenan. Da suka ganki da wani abu da bai kawo alkhairi cikin hatta ma tafiyan sanar da iliminki, wallahi da su jawo ki. Kin yi wani abu hakan ga kamar da bai yi ba da kin bi shi haka. To kin samu guide kenan. Amma kina nan kai kanka kaman ka san komi, baka da mai gyara maka. Mutum kuma kana rayuwa haka kullum mistakes ki na fin alkhairin ki.
Sosai.
Yasa cikin rayuwa ko ya ilimin ka yake, mu neme Wayanda muka san wayanga mutane biyu uku, idan na abu matukan su sun kiraye ni, na saya.
Na'am.
In kina da tafiya cikin tafiyanki wayannan ababai, to insha Allah dace zai zo miki.
Kande Jamila ta ɗauko wani magana yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske, da ta ce yaro ke zagin man shi, she wani ya fito
ya yi mishi hukunci.
She ta fito.
In ba don yadda ka ce ba ka jin ba.
Wani banza ya fito ya miki hukunci.
Wanga gobe ya yi hukunci. Dazu ma ai na yi wannan magana. Kamar ba jaran nan ne ba ka so ba, amma da kake kullum ka ga yaro bai tafiya da kyau, kana kiran shi. Shi yana yi ma uwan mai shi kamar ido ne ka sa ma diyan shi kadai. Amma kayan da kake aiki, kika gane kaman la'alla saboda yaron nan jaran shi kadai ma ne Allah dai baki aljanna, ki baki gajiya. Don muna gan shi da yawa. Yana faruwa gidajenmu, wani ya yi ma diyan wani hukunci, mai shi ya yi wani bakan magana da wallahi in ba kin rike zuciyanki ba, ba ki kara gan wani abu. Amma ni so da yawa ina jan hankalin yaron, don ba ki jara shi ba, ki da diyan mai shi ke gida, in ya bata ya taba naka. In ka ce ai ba diyana ba ne, bari in shiru, bari in bari, wallahi naka ya shiga ciki.
Na'am.
Yasa jara niyya kawai.
Malama, da yake muna bai ganna miki tambaya gurguje ba saboda lokacin mu. Ina so a yi ma yara magana, musamman 'ya'ya mata da ke tasowa. Kina fitowa kan social media ki zagi shugaba, ki zagi malami, ki zagi wane, ki zagi man wane. Kina yi. Gobe wa zai yadda ɗan shi ya auro ki, ya kawo gida?
Cikin dangin shi.
Ai kin buga man.
Da sauri.
To, wani magana?
Yasa wannan duka bata miki chances ne. Inda bai kara ki, bai kawo miki alkhairi cikin rayuwanki. Yasa barin shi ya fi miki alkhairi. Ba baki hanya ki shiga social media ki yi abin da ranki ya kama don ranki na son ki yi shi ba. Don ya bata miki chances. Ba wani mama miji, namijin da ke da cikakken hankali, hankalin shi na aiki ma bai yarda ya doko ki. Ya san wangan na je ta gida na fitina dai kawo.
Haka nan ne.
Ita da mana, ita da kannina, ita da yayanina, la'alla ba kare alkhairi. Yasa bai try ma ya jawo ki. Don hanyar da ya ganki nan, bai try ya bi, don ya san fitina da ya jawo. Yasa kin tun bata ma kanki chances. Yasa kaki yadda, kaki yadda ki da kanki ki doki son zuciyanki, ki mai da social media kaman gidanki kike zaune ko dakinki. Ki sake kanki. Kuma kaki yadda wani ya using ki kan social media don ya bata miki rayuwanki a nan duniya, gobe kiyama ma baki da daraja gaban Allah, kuma baki da daraja gaban mutane. Yasa ki kama girmanki, ki gyara zama, ki nemi ilimin addinin da zai tafiyar da ki, ki samu nan duniya alkhairi, kiyama ma ki samu tsira.
Mun gode kwarai, ina jin wannan gaisuwa ya fito daga Redwan, Allah kiyaye ka, zuwa ga Hajiya Mariya gidan Umma Aci daga Sabon Zangon Kumashi. Wai ba ta wasa da Gaskiya TV, musamman wannan program. Allah ya kiyaye mana ita. Masu kallon wannan shiri duka faɗin duniya duka, ba wai lalle wannan shiri ba, masu kallon Gaskiya TV da Gaskiya Plus duk faɗin duniya duka, Najeriya, ina wayanda ke kiran mu da wayanda suke kokari su kira ma ba su samu ba, duka mun gaishe ku, mun jinjina muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Mai wannan gida Alhaji Hamza da ya kawo mana makaranta babba, kana gida kana ilmantuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin summa amin. Mai kula da wannan gida Alhaji Zakariya, mun gaishe ka. Isaac Lawe, ga gaisuwanka. Alhaji Ridwan, kamar yadda na ce na gaishe ka. AFB, kana can kana naka, kana kasa kana dabo. AFB, mun gode kwarai, Allah kiyaye mana kai. Malama da muka gayyace ki kika zo, Allah ya saka miki da alkhairi. Wayanda ke aiki wannan gida duka mun gaishe ku. Allah kiyaye ku. Amin summa amin. Sardaunan Adarawan Ghana, Alhaji Ahmed Hamza, wato Ali Alhassan, an gaishe ka. Barajen lafiya da kai da iyalanka duka, mun gaida ku kwarai da gaske. Ina jin wanda ke rako ni Amina, na gaishe ki kwarai kwarai da gaske. Ba ki bari ni kaɗai in zo, kullum kina rako ni. Kun dai ji maudu'in da muka ɗauko. Kamin ce salamu alaikum, malama, magana ɗaya, she mu yi sallama.
To, mu duka mu gane cewa kaman muna da tambaya gaban Allah da za yi muna. Yasa komin da za mu yi a rayuwarmu, mu yi taka tsantsan.
Mu yi saboda Allah.
Mu yi shi saboda Allah, ba saboda kowa ba.
Insha Allah.
Don Allah ya halice mu kuma gare shi da mu koma. Yasa Allah ya sa mu ji, mu zamanto cikin wanda za su ji su yi aiki da shi.
Mu gudu tare, mu tsira tare. Nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar AFB. Wallahi to, ni next week insha Allah na zo in gaya muku abin da yake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake.